Musulmi ya zo ya riƙa wasan comedy da matarsa kuma ka ce bai ya halatta. Wani irin karatu ne wannan, professor? Karatun da 'yan nursery a gidan sunna suna da wannan karatun. Sannan yanzu da dole ne ya zama malamin ka ya zama ahlus sunna ne mai kyakkyawar aƙida. Wannan wajibi ne, saboda karatun ba ɗaya ba ne. Yanzu duba ga wani abu da ya faru, ina ganin kamar jiya ne ko shekaran jiya, Allahu alam dai, a media na gani. Wani ɗan TikTok ne mai tambele, da matarsa yake yin abubuwan da yake na comedy. Ba zan faɗi sunan shi ba saboda na san za ku gane shi, kuma bai da muhimmancin da za mu faɗi sunan shi a wannan kujerar, a wannan tebur na tafsirin Alkur'ani. Amma dai wanda ya bada amsa shi za mu ambace shi. Sai ya tambayi Profesa Makari a nan National Mosque, sai ya ce wai shi dan comedy ne, shi dan media ne, yana harkokinsa na tambele a media, wai babu laifi abin da yake yi, yana haska matarsa yana nuna. Sai professor ya ce da shi wai babu laifi dan abin da yake yi din jaiz, ya halatta a shari'a, wai babu laifi ya yi riƙa yi da matar tashi yana nuna ta yana ci gaba. A ƙwarai da gaske. Kai ma ka gani ko? Ka gani ko? To kaga ka gane bambancin malamin bid'a da malamin sunna. Yanzu da yake malamin na bid'a ne, shi ma da ya tashi da yake dan iska ne, ya san inda zai je. Kaga sai ya tafi gurin dan uwansa, tunda ka san dama da yan fim ɗin nan da kowa dama sun ce su yan dariƙa ne. Su sun ce dama ba su ba ruwansu da Izala. Allah ya raka taki gona, mu ma ba ruwanmu da ku. As ayi gaba, Allah ya tsare mu da ku, dangin yan iska. Da haka sai ya ce mai babu laifi idan abin da yake yanzu tsakani da Allah, in karatu za a yi na Alƙur'ani da sunna, akwai wani dalili yanzu ko tafsirin nan sai mun aje mata ta a nan gurin ana haska ta, ku kuna kallon mata? Don Allah ya halatta a karatu tantagariya na musulunci? Allah ya ce fa su mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna ba wai ka sa matarka a social media ba, a gidanka ma ka barta ta riƙa fita anyhow, anytime, duk lokacin da ta ga dama. Wannan Allah ya kira shi jahiliya ne, ba musulunci ba ne. Allah ce wala tabarrajna su wa qarna fi buyutikunna. Allah ce wai su zauna a cikin gidajensu.
ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin ɗakunan ku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku riƙa fita ta tabarruji irin yadda jahiliya suke yi. Ko jahilai na wannan zamanin ba sa yin waɗannan abubuwan da matansu, amma mutum musulmi ya zo ya riƙa wasan comedy da matarsa kuma ka ce bai ya halatta. Wani irin karatu ne wannan, professor? Karatun da 'yan nursery a gidan sunna suna da wannan karatun. Sannan yanzu da Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce bayan wa qarna fi buyutikunna, da Allah yi maganar zina da ƙawa, Allah ya lissafo mutanen da ya halatta in mace ta yi kwalliya su ganta. Don Allah, waɗannan 'yan social media ya halatta su ga kwalliyar matarsa? Yaya sai matar shi ta yi kwalliya, ta sa gazar, ta shafa hoda, ta yi ado, ta zo ya ta wasan banza da ita, kuma babu hijabi, babu kaza? Sannan kuma wannan shi ma ya halatta? Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Allah ya yi kira ga masu imani maza su rufe idanunsu. Yace kuma wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, illa ma zahara minha, eh.
نعم، إلا ما
Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Allah ya lissafo su, barakallahu fi. Yanzu suna daga ciki, ya halatta ta ci gaba da kwalliya yana haska ta, kowa na kallo? Sannan yanzu ayar hijabi ma prof ya manta da ita. Comedy yana yi da matar tashi tsirara ba hijabi, shi ma ya halatta? Ya za ka yi da ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna.
ونساء المؤمنين ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain.
أن يعرفن فلا يؤذين.
Wa kana Allahu ghafurur rahim.
وكان الله غفورا
To ya za ka yi da wannan ayar ta hijabi da Allah ya ce mata su rufe jikinsu daga sama zuwa ƙasa? Ya za ka yi da ita? To kaga ka fahimci haɗarin malaman biɗa, su dillalan sharri ne. Shi yasa su suka gurɓata ƙasa, suka gurɓata al'umma. Hatta 'yan fim ɗin su suke ba su fatawa fa suke wannan iskance iskancen. Yasa kowane ɗan iska sai ya ce shi babu ruwan shi da mu, mu ma babu ruwan mu da kai. Allah ya raka taki gona. Hanyar jirgi daban, na mota daban. Eh, ina ruwan biri da gada? Babu. To kaga ka fahimci illar malamin biɗa, ka fahimci illar da kyau. To haka zai riƙa saƙa maka matsaloli, zai riƙa saƙa maka abubuwa. Shi yasa dole in ka tashi zaka yi karatu, ka yi bincike akan wanda zaka yi karatu a gurinsa. Kar ka tunanin wai ilimin nahawu ne ko wata balaga ko mantiki zaka yi wanda bai da alaka da suna. A'a, a wannan balagar da mantikin zai maka mantiki ya manna ka da biɗa, ya manna ka da matsala. Abin da yake faruwa kenan.
Allah.